Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari littafin 'Ya Mace Ƙaddara daga bakin Fauziya Muhammad, marubuciya Ummu Safrina. Cikin shagwaɓa ta fito daga bedroom ta nufi wurin mahaifiyar tata da ke kwance, kuyangu na mata tausa. Ta kwanta a jikin mahaifiyar cikin girmamawa, kuyangun suka gaishe ta sannan suka tashi suka ba su wuri cikin jin daɗi. Umma ta shaƙi ƙamshin jikin autar tata, ta lumshe ido ta ce, "Auta, wannan ƙamshin haka, ina za ki je?" Murmushi ta yi tana faɗin, "Umma na, wurin Safina zan shiga, amma ba zan jima ba zan fito." "A haka za ki ce? Ai kafin na ganki ƙila sai an yi sallar isha'i." Ta miƙe tana faɗin, "Allah Umma, ba zan daɗe ba fa, zan fito." "Amma fa in hira ta yi hira, in hira ta yi daɗi." Umma ta yi dariya, "Affa, kya faɗi gaskiya, ke dai Safina na ga ranar aurenku. Ai dole ba za ku auri miji ɗaya ba ko? Na ga ƙarewar abuta, tunda dai ba za ku auri miji ɗaya ba." "Kai Umma, ni dai na tafi." Ta fita tana dariya. Umma ta ce, "A gaishe min nima da tawa aminiyar tawa." Cikin nutsuwa take tafiya har ta dangana da gidan Waziri. A falon farko ta yi sallama, nan ta tarar da Momi na shigingiɗe jikin tuntum tana hutawa. Ta faɗaɗa murmushinta ta ce, "A'a, ta ce a'a a'a, auta ke ce da safiyar nan?" Ta rusuna cikin girmamawa da gaishe da Momi sannan ta gaya mata saƙon Umma. "Ina amsawa. Na san ai gurin ƙawarki kika zo, to tana ɗaki, ki shiga." Dariya ta yi sannan ta wuce ɗakin Safina, ta tarar da ita ta yi kwance tana latsa laptop. Daidai ta ɗaka mata duka a baya. "To uwar chatting, kullum kina online don jaraba." Safina ta juyo ta ware ido ta zuba wa Safiya idanu. "Wallahi sai na rama." Ta bi ta za ta rama, da sauri Safiya ta yi zullo ta faɗa falo. "Haba sweet, ki yi haƙuri, wallahi ban san kin ji zafi ba, don Allah ki yi haƙuri." Safina ta ɗauki fulo ta wurga mata, Safiya ta ƙwace tana dariya. Haka suka dinga guje-guje a falon, lokacin Momi ba ta falon, sai da Safina ta gaji sannan suka koma dariya suka haƙura. Safiya na kwance a kan gado, Safina tana sauke numfashi ta ce, "Ke ni fa na zo ne na faɗa miki ranar Saturday za mu wuce fa." Safina ta ware ido, "Kai sweet, wa ya faɗa miki?" "Allah jiya na ji Mai Martaba yana gaya wa Umma." Safina ta daka tsalle, "Wayi lallai sun yarda kenan. To ai na ji Umma ta bashi baki ta ce ai akwai su Yaya Sufiyan a can, ba matsala. Ai kuwa ki ce na fara shiri, amma fa kin san su Yaya Sufiyan da takura." Ta faɗi haka tana ɗan yamutsa fuska. Safiya ta taɓe baki, "Ke dai dama kika san su kenan, ni ko da ban ma san su ba. Ko a titi in muka haɗu ba zan ce ga su ba. Ai duk dawowarsu ke ba kya gida." Safiya ta yi murmushi, "Ai na ji kullum maganar Mom kenan, twins ɗinta, gaskiya tana ji da su fa." Safina ta muntsule ta, "Au to ni ce ba a ji da ni kenan." "A'a, ni ban ce haka ba, ke da kike auta ras." Suka yi dariya dukkaninsu, haka suka ci gaba da hirarsu cikin wasa da dariya har sai da aka yi magrib. Suka yi magariba suka ci abinci sannan suka wuce gidan sarki. Sarki Abubakar Mai Kuɗi shi ke sarauta a garin Gombe. Sarki mai halin dattako da karamci, sarki mai jama'a da gaskiya, matashi. Matar shi ɗaya tilo mai suna Maryam Umma, mahaifiyar yaransa uku. Na farkonsu shine Ibrahim Khalil, ɗan shekara 27, wanda ya ci sunan mahaifin sarki. Likita yake karanta a Indiya, yanzu haka yana shekarar shi ta ƙarshe. Sai ta biyu Anty Amina, 'yar shekara 21, inda take karantar nursing a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Kaduna. Sai auta Safiya, wacce ta gama secondary school, yanzu haka za ta fara karanta law a Turkiyya.
Dukkansu sun taso cikin tarbiyya da kuma gata na iyaye. Babban aminin sarki shi wazirin shi kuma amininsa. Sun taso tun suna ƙanana, don haka ko da aka naɗa Abubakar a sarauta, ya ɗauko Aliyu ya bashi wazirinsa, ba sa taɓa yanke hukunci sai tare, don haka ko gidansu kusa yake da na juna. Cikin ikon Allah matarsu suka zama aminan juna. In yau ba su ga juna ba, to gobe ɗaya za ta biyo ɗaya gida. Aliyu sunan matar shi Fatima, inda suke kiranta da Mummy. Ita ma yaranta uku, 'yan biyu ta fara haifa wanda aka haife su tare da Khalid, Sufyan da Safwan, su ma shekarunsu 28. Shi Sufyan ya gama digiri ɗinsa na law, yanzu haka shekarar nan zai ƙare masters, yayin da Safwan shekararsa ta ƙarshe karatunsa na medicine. Suna Turkiyya dukkaninsu, don kuwa tun da suka ƙare SS JS 3 aka maida su Turkiyya suka ci gaba da karatu. Ba sa wani kama sosai, don kuwa kowanne halinsa daban. Safyan muskili ne na ƙarshe, gashi bai fiye hayaniya ba, shi ya sa lokacin da ya ce wa Mummy law zai karanta, ta ce na ga yanda za a yi muskili ya yi law. Shi dai sai kawai ya yi dariya. Shi kuwa Safwan akwai faran-faran da mutane. Sai kuma autarsu, wato Safina, wacce take sa'ar Safiya kuma sweet aminiyarta. Tare suka taso, tare kuma suka yi makaranta, kuma tare za su fara karatu yanzu a Turkiyya, amma ita Safina a pharmacy za ta karanta. Pharmacy za ta karanta. Ku biyo mu don jin ya ta ƙaya. A safiyar Asabar misalin ƙarfe 10 na ga agogon a nan Najeriya, ayarin Sarki Abubakar ne da wazirinsa Aliyu. Ali ne a filin jirgin sama da ke Gombe. Ana ta bankwana da Safiya da Safina da ke ta matsa ƙwalla za a bar gida. Mom ce ke ta ba su haƙuri, ita dai Umma murmushi take ta yi, duk da ba ta son abin da zai sa ta yi nisa da autarta, amma ba yanda za ta yi tunda mace ce, dole gidan miji za ta tafi wata rana. Haka dai suka ɗaga ba don sun so ba. Misalin ƙarfe 2 na agogon Turkiyya su Safiya suka isa, wanda Mai Martaba ya sanar da su Safwan suka tarar da su domin su tanade su. Suna yin sallah kowacce ta yi lafiyar gado, sai misalin ƙarfe 4:15 kowaccensu ta tashi suka gabatar da sallar la'asar, sannan suka jiƙa cornflakes suka sha. Safiya ta ce, "Safina, bari in fita cikin gari ta yi musu siyayya." "Ok, na kira su Yaya Safwan sun ce ba sa nan. Na kira su Yaya Safwan sun ce mun ba sa nan." Ta ce, "To sweet, ni dai gaskiya sai na fita. Wai sun ce in jira su, ga su nan zuwa. Ni dai gaskiya sweet sai na fita. In sun zo ki ce musu na fita siyo abu." "Kai sweet, ke dai ba ki son zama guri ɗaya." "To ai ba daɗewa zan yi ba, kin san dai school ɗin kawai zan je, ko zan ga abin daɗi na siyo mana." To ta ɗauki mayafinta ta ɗaura a kan doguwar rigar da ta fito da asalin kyawunta ta saka, sannan ta fita. Tana tafiya a hankali cikin nutsuwa har ta isa cikin school ɗin. Ta dinga bin makarantar da kallo, can ta hangi wani zaune jarida a hannunsa yana karantawa. Ta ga kowacce ta zo wucewa sai ta kalle shi amma ta wuce. Gaskiya gayen ya haɗu, shi ya sa kowacce sai ta bi shi da kallo, kuma ta kula mutumin kamar ɗan Afirka. Ita ma ta tsaya tana kallonsa, tana nazarin fuskarsa. Ai kuwa ɗagowar da zai yi suka haɗa ido da shi, ya yi mata wani kallon banza wanda sai da ta yi da na sanin kallonsa, sai ya yi mata tsaki ya miƙe ya bar wurin. Abin ba ƙaramin ɓata wa Safiya rai ya yi ba, don kawai ta kalle shi shi ne zai wulaƙanta ta? Cabɗijan, wallahi sai ta rama ko za a mutu. Cikin ɓacin rai ta bar wurin, ta nufi hanyar komawa gida ba tare da ta siyan musu komai ba. Ta tsani a yi mata wulaƙanci, Kuma ba ta son a wulaƙanta ta, kuma ba ta son ta wulaƙanta kowa. Cikin zafin rai ta tura ɗakin ta shiga, ta faɗa jikin Safina tana kuka. Safina duk ta rikice tana tambayar ta abin da ya faru. Sai da ta yi nisa sannan ta ba wa Safina labarin abin da ya faru. "Yanzu sweet, don kawai an yi miki kallon banza shine abin kuka? Haba don Allah, kar ki ban kunya mana." A hankalce Safiya ta ce, "Amma sweet, har fa tsaki ya yi min don kawai na kalle shi. Ni wallahi fa sai na rama. Ba dai a cikin makarantar nan yake ba?" Safina ta gwale ido. "Ke sweet, in lecturer ne fa?" "Ai ko shi ne darakto sai na bi haƙƙina. Ni bai san bana cikin wanda zan ga ana wulaƙanta mata a duniyan nan na yi shiru ba, balle kuma ni a wulaƙanta ni. Ke ni fa faɗa nake da mazan wanda ba su san darajar mata ba. Shi ya sa fa tun ina ƙarama nake son karanta law, don kuwa insha Allahu sai na ƙwace wa mata haƙƙinsu da ake takewa ta hanyar yi ma ƙananan yara fyaɗe da kuma safararsu da ake yi zuwa guraren ƙasashe daban-daban. Ai fa lallai sweet kina da aiki, amma please ki yi haƙuri ki ƙyale mutumin nan. Ai ina wallahi sweet, I will touch him. Wallahi wallahi sai ya san mace ƙaddara ce mai tsada.